Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 17. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Momin Afnan da ke tsaye kamar ice ta ce, "Ma'ammi, Afnan ‘yarki ce, na san za ki so farin cikinta. To me zai hana ba za ki bari ɗanki ya aure ta ba? Na ji komai ta wuce ta fita. Na ji komai ta wuce ta fita daga falon, bedroom ɗinta ta nufa ta zauna kan bed tana jin ɗacin a ce ɗan uwanka baya son farin cikinka. Hawaye suka zubo kan fuskar ta, kwanciya ta yi bata ƙara bi ta kansu ba. Washe gari da safen aiki sun gama da breakfast sun jere a dining. Amina fitowa. Ta sami Momi da Afnan zaune har sun fara karin kumallo. Gaishe ta suka yi cikin fara'a, ita ma cikin fara'a ta mayar musu da gaisuwar, kana ta hau karyawa. Har ta kai kofin shayi bakinta ta tuno da 'yar amana, ajiyewa ta yi ta nufi fat ɗin su Kamis. Da zuwanta ta bubbuga ƙofa, da sauri ya buɗe yana "Barka da tashi, Ami." Nan ya rungumo ta. Aisha da ke zaune a dining da cokali a hannunta tana cin soyayyen dankali. Ta buɗe baki alamun mamaki ta ce, "Jibe ka jibgege da kai ka wani rungume mama, tab Allah ya kyauta." Dariya mi ta sa ta ce, "Yarinta yarinya, zo mu gaisa." Tuno da nasiyar mama Aisha ta yi ta sako ta durƙusa ta ce, "Na kwana, mama." Har cikin zuciyar Kamis ya ji daɗin hakan. Bare ita Amin. Kamo hannunta ta ce, "Zo mu zauna a kujera in tambaye ki." Binta Aisha ta yi, shi ma Kamis ɗin wajen zama ya samu ya fuskanci Ami kamar shi ake yi wa maganar. "Yayanki bai yi miki komai ba ko?" Kallon Kamis Aisha ta yi, sai kuma ta kalli Ami. Murmushi Ami ta ce, "Gaya min koma me ya yi miki." "Babu komai min Aisha. Ba komai ya min," Aisha ta ce. Dan mama ta yi mata faɗa. Cikin farin ciki Ami ta ce, "Maza je ki ci gaba da cin abinci." Ajiyar zuciya Kame sai sauke Kane ya ce, "Ami, wayancan mutanen naki suna nan ko?" Eh, Ami ta ce tana shirin miƙewa. Da sauri Aisha ta riƙo hannun Ami ta ce, "Mama, yaushe za ki sa kyakkyawa ya kai ni gida?" Maimaita suna Ami ta yi a cikin zuciyarta tana faɗin, ita kuma Aisha ina ta samo wannan sunan, ko da yake babu ruwanta da shirginsu, dole sai tana kawar da kai duk da yarinya ce. "Maza ki ci abinci, zuwa anjima za a kai ki." Tsalle Aisha ta buga ta koma gurin cika cikinta, Ami ta fice, shi ma Kamis ɗin wajen cin abincin ya nufa, suna ci yana taya ta surutu. "Na ƙoshi," Aisha ta fara tana yarfa hannu. "To me yake so ma Aisha?" "Zan sha ruwa," ta ce. "Gashi nan a gora," Kamis ya faɗa yana ƙare mata kallo. Ɗaukar ruwan ta ta kafa kai sai da ta ji gorar na ƙara sannan ta ajiye. Mika mata ruwan wanke hannu yayi, ya sa tishu ya goge mata baki ya ce, "Maza jiki ki je ki yi wanka." Make kafaɗa ce ta ce, "Ni wallahi na gaji da wanka kamar wata agwagwa. Ko a gida ba kullum muke wanka ba." Zaro ido Kamis ya ja bakinsa ya shigo ya riƙo mata hannu suka nufi bedroom ɗinsa. Yana shirin cire mata kaya ta miƙe ta riƙe hannunsa gam ya bashi, hakan ya bashi damar murza 'yan ƙirgen dangin da suka fara ɓullowa, har wani lumshe ƙananan idonsa yake yana kuma kai hannu. Aisha da ta ga babu sarki sai Allah ta ce, "A wai Allah zai ƙona ka, ni dai babu ruwana, kuma mama ta hana ni wannan wasan." Shi kan bai san tana yi ba, yayi nisa sai da ta gantsara masa cizo ya da hankalin shi ya haɗe lips ɗinsa, dimples ɗinsa ya lotsa. Maimakon ta sa masa ihu sai ta hau taɓa dimple ɗin tana cewa, "Ka ce za ka yi min Ka ce za ka yi min kaki to kyakkyawa, to mun yi faɗa ma. Jin shiru bai kula ta ba ya sa ta shafo fuskar sa ta ce, "Ina ma yi maka magana ka ki kula ni, me ya sami idon ka na ga yayi ja?" Shi kadai ya san halin da yake ciki, hakan ya sa ya kwanta rubda ciki, kansa ya tura cikin zanin gado yana shaƙar ƙamshin zanin gadon. Bubbuga bayansa ta fara amma ya ƙi kula ta. Jin ɗigar hawaye ya sa Kamis ɗagowa ya dube ta. Fuskarta ta jike da hawaye, share mata hawayen ya cikin sanyin murya ya ce, "Menene? Ba kai ne ban na ce maka magana ka ki kula ni, ni ka mai da ni gidanmu." Haɗe hannayen sai alamun ban haƙuri, kuka take bilaki ta ƙi haƙura. Ya rasa ya zai yi. Miƙewa ya da kwanciyar ya sunkuya ya ce, "Hau hau." Babu musu ta ya goya ta yana ta zagaye ɗakin da ita har bacci ya nasarar ɗaukar ta. Ya kwantar da ita bai ya shiga wanka. Yana fitowa ya sanya dakakkiyar shaddarsa gizina mai adon light brown da takalminsa fari, haka ma hular kansa da agogonsa. Ya feshe jikinsa da turarruka masu daɗin ƙamshi. Ya ja mata blanket ya fito da takun ƙasaita. Tunda ya fito ma'aikatan gidan ke gaida shi yana amsawa cikin kamun kai. Fat ɗin Ami ya nufa, bai samu kowa a fat ɗin ba, ya nufi bedroom ɗin Ami. Samun ta tana sallar walha, hakan ya sa ya fice ya nufi bedroom ɗinsa. Yana nan fat ɗin ya duba 'yan takardunsa ya fito ya dawo falo. Jin takun takalmi ne ya sanya shi ɗago kai. Afnan ce tana sanye da takalmi mai tsini, tana sanye da atamfa koriya mai adon baƙaƙen fulawoyi. Ta yafa baƙin gyale a yiwa atamfar ɗinkin doguwar riga fitted gown ya ɗame ta. "Barka da safiya brother," Afnan ta faɗa tana shirin zama. Sanin darajar 'yan uwantaka da ke tsakaninsu ya sa cewa barka, ya kau da kansa tare da duba agogon hannunsa. Ganin har ya ci minti 30 a wajen ya sa shi miƙewa ya koma fat ɗinsu. Bedroom ɗin ya leƙa, har yanzu bata tashi ba. Hamdala ya zauna don baya buƙatar ganin Afnan a rayuwarsa. Ummi ce zaune gaban mamansa tana kuka tana cewa, "Mama, ni dai ki kai ni gidan Aisha." Rufe baki mamanta ta yi kana ta ce, "Ki rufa min asiri su ƙare da Aishar ma." Shure-shuren Ummi ta shiga yi ta sosai tana babanta ya shigo ya ce, "Ni dai aure nake so wallahi, in ba a yi min ba zan gudu," ta faɗa. Da gudu baban Ummi ya shigo ya ce, "Ko dai tana da aljanu ne da yarinya kamar Ummi take irin wannan maganar?" Mama tsayawa ta kallonta ta yi, ta san bata san komai ba, ta dai faɗa ne bata san aure ba ta faɗa. "Kin yi shiru kin ki kula ni ina magana," baban Ummi ya faɗa yana kallon maman Ummi. "To me zan ce? Cewa ta yi za ta je gidan Aisha, so take wai su je su tare masa a can gidan. Ba fa irin gidan su Zakar ba ne, na tabbata koro ta za su yi, ita ma Aishar sanin auren ta yi shi yasa za su ƙyale ta kawai. Wallahi ka kama ta kai mata duka ciki da bai." Tunda aka yi bikin Aisha malam ya tsiro da wasu abubuwa na daban, baya ba da kuɗin cefane sai ya dawo. Sai ya dawo ya samu ya ga an ya zauna ya ci. Wata rana ya kawo garin tuwo, mama ta tambaye shi kuɗin haɗin miya, cikin tsawa ya ce, "Ke baki san 'yan dabaru ba? 'Yan dabarun ku na mata, ni ba ni da kuɗi, don haka in dawo in samu tuwo." Duk ya dauriyar mama yau ta kasa, don haka ta tuƙa tuwon ta wanke kwanon miyarsa ta sa ruwa a ciki ta kai masa ɗakin shi ta jere a can. Yana shigowa ya nufi ɗakinsa ba tare da cewa mama komai ba. Wanke hannu ya yi ya buɗe tuwo yana murmushi, ya buɗe kwanon miya ya ga ruwa a ciki. A fusace ya miƙe da masifa ya iso gaban mama da ke zaune kan dutse tana alwalar magariba. Sai yanzu ta samu damar yin sallah. "Iskancin banza da wofi, wannan wani irin wulaƙanci ne da har za ki kawo min abinci babu miya? Mama Aisha, kin fara kai na maƙura fa." Uffan mama bace ce ba, ta miƙe ta nufi ɗaki ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Tana idarwa ta janyo tuwonta da kwanon jirmiya ta sanya ta fara ci. Bankaɗo labule malam ya ce, "Kan uba, wato ke jarmiya ma kika yi, taɓa shi yau za a yi tsiya a gidan nan."
Gyara zama mama ta ce, "Malam, duk wulaƙancin da kake min ina shanyewa, amma wannan karan muddin ka kai ni makwara wallahi sai na bar ma gidanka. Na san gidan iyayena ba su gaji da ganina ba." Zaman gefen gado malam ya ce, "Ba maman Aisha, ba a yi haka ba. Ni kin taba ji na ce ki je gida? Abin da nake so shine a dinga kintata abu in za a yi don Allah." Ko inda yake bata kalla ba ta ci gaba da cin abincinta. Ganin bai ga fuska ba ya sa shi ficewa jiki ba ƙwari. Duka baban Ummi ya yi wa Ummi ta dame su da maganar ita za ta gidansu Aisha, su kuma suna tsoron kai ta su fuskanci wata matsalar. Tun da aka yi biki ya Zakari ya ƙi leƙowa gidansu mama saboda ran shi ya ɓaci. Gashi ya dawo da Ummi gida babu mai taimaka musu da wani abin. Gashi cikin Anty Firdaus ya tsufa, dole sai ya taya ta wani abin yake fita aiki. Kwance take babu lafiya, wayarta ta ɗaga ta danna lambar Yaya Zakari. Ringin ɗaya ya ɗauka ya ce, "Fiddi, lafiya?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ƙosan rogo nake sha'awar ci." Zaro ido ya yi kana ya ce, "Banda abinki ai da sai in siyo miki rogonki." Kuka ta sa ta ce, "Ba zan iya ba, na siyowa nake so in za ka dawo, in ban ci ba zan shiga damuwa." Haka bawan Allah ya fara cigiya tun azahar har magariba bai yi aikin kirki ba, yana can wajen cigiyar mai ƙosan rogo. Zuwa ƙarfe 9 bayan ya yi sallolinsa ya hau mota ya dawo gida. Da shigowarsa ya same ta a tsakar gida ta shimfiɗa tabarma, tana ganin sa ta miƙe tare da cewa, "Oyo oyoyo, har na ga ƙosan rogo na." Fuska a murtuke ya Zakari ya nemi waje ya zauna. "Wato ke baki da hankali, kin san irin wuyar da na sha yau, to ko aikin kirki ban yi ba." Kuka ta shiga yi tana tsalle, ga cikin ya fara girma, duk soyayyar da yake yi wa cikin yau ya ajiye shi a gefe. Ya miƙe ya koma ɗaki ya kwanta zuciyarsa babu daɗi. Da ta ga babu sarki sai Allah ta bi bayansa ta kwanta tare da rungume shi tana shekar kuka. Da haka bacci ya yi gaba da su, dama na ce kam kaji iya yi. Kowa ya watse daga gidan Ammi yau kwana 3 da biki. Kamis babu inda yake zuwa daga fat ɗin Ammi sai na Aisha. Zaune yake a falon shi da Aisha, ya kullo ko'ina na gidan kasancewar magariba ta yi. "Tashi ki je ki sallah, ni ma in je in yi in dawo mu ci abinci, kin ji?" Ta ce, "To ni wallahi ka dame ni, kamar da ni gidanmu, na gaji da zaman takura, sai ka ce wata mai laifi." In kawai Kamis ya ce ya fice masallaci. Yana fita ta nufi firij, buɗewa ta yi ta gasa apple drink da Five Alive da Viju Milk. Ƙananan gora ta ɗibo har guda biyar. Kowanne kalarsa daban. Zama ta kan kujera ta fara ɗora a cikinta tana sha tana turo ciki. Sai da ta ga ta shanye ta sannan ta nufi dustbin ta zuba a cikinta. Ta dawo ta goge bakinta ta zauna babu maganar sallah. Sai da haka yi isha'i sannan ya shigo. Samun ta a zaune tana ta shafa ciki, da ƙyar take magana ta ce, "Ni wallahi kashi nake ji kuma tsoron masai nake. Fita nake, ni fa ban fiya son na tangaran ɗin nan ba." "To a ina za ki?" Kamis ya tambaye ta. Ganin botsarewar ta yi yawa ya sa shi cewa, "Mai Aisha, wai lafiya kuwa?" Ta ce, "Ni dai ba zan faɗa maka ba," Aisha ta faɗa tana daɗa turo ciki. Mamaki ne ya ishe shi, anya cikin yarinyar nan lafiya kuwa, ya tambayi kansa. Da mamaki ta "To tashi mu je ki ci abinci," Kamis ya faɗa tare da riƙo hannunta. "Ni dai na ƙoshi, so kake ciki na ya fashe? Me kika ci da cikin ki zai fashe?" Kamis ya jefo mata tambaya. Babu komai Aisha ta ce tana kwanciya kan kujera. Dining ya wuce ya buɗe abinci, ganin ba a ci ko ɗaya ba ya sa shi juyowa ya kalle ta. Kasa cin abincin yayi ya dawo kujerar da take kwance ya ɗan zauna a kanta. Sai da ta ɗan yi ƙara ya matsa gefe, cikin zuciyarta ta ce, "Allah ya taimake ka ban yi amai ba," don ta rasa inda za ta sa a cikinta ta ji daɗi. Doguwar kujera ya hau tirisita ya kwanta rubda ciki ya ce, "Maza zo ki yi min tausa, in ba haka ba ba zan kai ki gida ba." Da sauri ta taho ta hau kan shi tana daddanna masa jikinta, cikin sa'a amai ya taho mata. Kurmeme ta wanke shi kuwa da shi har tana hutawa tana shirin kwara masa wani, ya miƙe da sauri ya nufi bedroom ɗinsa ya faɗa toilet.
Cire kayansa ya yi tsaf ya sa washing machine ya wanke su ya fito ya goge jikinsa da towel. Shigowa ta da gudu tana kuka a firgice ya kama hannunta ya ce, "Ma'isha, me ya faru? Ba kai ne ka tafi ka bar ni ba?" Aisha ta faɗa tana kuka. To gani wanka na yi, me kika ci ne haka? Dan Allah ki gaya min. Wannan abin na firji na sha kawai biyar, na sha kwali biyar, cewar Aisha. Zaro ido ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, biyar kuma? Fasa cikin ki kike so ki? Wai me ke damun ki ne? Ba ki ji na ce zan zo mu ci abinci ba? To ai ina son sha ne." Aisha ta faɗa tana tsalle. Maza je ki wanka ki zo, ai cikin ya ragu ko? Eh, Aisha ta ce. Ta ce wa Kamis ta shiga wanka jin ruwa mai zafi ta kwala ƙara tana bubbuga ƙofa. Sanin halinta ya sa ko leƙa ta bai yi ba ya ci gaba da gyara jikinsa. Yadi ya sa pink mai kyalli da laushi ya sha aiki a gaba da baƙar hula duk babu inda za shi kwalliya ta zame masa farilla. Jika-jika wankan ta yi ta fito tana manne ido da sabulu ya shigo idon gashi bai iya kiɗimewa ba ya ɗauke ta ya rungume yana cewa, "Maisha, me ya same ki?" Ƙarin manne idon ta ta ce, "Sabulai ne suka shige min ido." Sabulai kuma? Kamis ya tambaye ta. Har guda nawa kika yi wanka da su? Akwai wani kore, Kamis ya ce ɗaya, ta ce akwai wani mai ruwan fuskar ka. Ya tuntsire da dariya kana ya ce, "To tsaya ki ji, sabulai kala huɗu ne a toilet ɗin. Akwai na wanke kai, akwai na tsarki, akwai na wanka, akwai na ƙuraje. Kuma kin ce kin yi amfani da duka ko?" Eh, Aisha ta ce. Tana kuma manna ido alamar zafi. To kar ki ƙara, Kamis ya faɗa yana dariya. Ta ji haushin wannan dariyar don haka ta yi gadonsa ta kwanta ba tare da ta shafa mai ba. Man sai ɗauko yana shirin buɗe towel ɗin ta fusge ta ce, "Wai kai kyakkyawa, ba na ce maka in mutum ya fara ƙirga 'yan gidansu ba a so a dinga gani ba, so kake yi su ki fitowa?" Baro ido Kamis ya yi kana ya ce, "Tab, ke kam a ina kika yi gadon surutu, bakin ki san baya rufuwa gurin magana. Maza tashin shafa miki mu je mu ci abinci, kin ga ƙarfe 9 fa yanzu. Ni dai ka fita ga nan zuwa," Aisha ta faɗa tana turo baki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.